Mai magana President na ƙungiyar Pi Pro Arewa Association, wadda ke da taken Bahaushe ba wasa ba. Yau da nake wannan maganar, 27 ga watan tara na shekarar 2024. Da farko albishir ne ɗauke da ni mai nauyi, mai daraja, mai kima. Amma kafin nan ina mai ba da haƙuri a game da rashin jina da ake da kuma mana albishir da cewa insha Allahu abin ya kusa zuwa ƙarshe. Abin da ke faruwa, wato ƙasar Hausa mun kusa zama abin tausayi a harkar ma cryptocurrency gaba ɗaya. Majoritin mu, idan ka zauna kai analysis na abubuwan da suke faruwa, za ka ga kusan magana ce ta sai wannan ya ce ka ayi kaza, wancan ya ce ayi kaza, wancan ya ce ayi kaza, amma kuma a aikacen da an fara yin aka ji irin azabar da ake ji, ba mu da wannan juriya. So wannan ya jaza ni na ga gaskiya gwara in rage surutun a jaraba aikin iya iyawarmu. Allah Ubangiji ya shiga lamarin, mu samu mu kirkiran mu da ƙasar Hausa wani al'amari wanda zai amfane ta, ba mu ta zuwa muna rabuwa da wasu al'umma wanda ba Hausawa ba ko wanda ba asalinsu daga yankin ƙasar Hausa ba. Wannan abin yana damuna sosai. So irin in muka ɗauki fannin cinikayya, mu gwanaye ne, zakakurai ne a harkar mining. To amma kuma cinikayyar ba mu da platform tsayayye, kuma baka isa ka hana wannan harkar siye da siyar wannan ko yanzu ba gaskiya, saboda abu ne da ya taho, Allah ya kawo shi, kuma sai dai ka gyara, za ka iya ɗan kawo gyara. So mun kawo tsarin a Pi Pro Arewa, ya zo ya mamaye mana ma tsarin update da shauransu, wanda shine muke ta kokawa a kai. Kullum muna ganin kuskure muna gyarawa, wanda a ƙarshe gyaran da muka yi wata 3 zuwa 4 baya mun ga canji sosai, amma still akwai shauran gyare-gyare wanda dole muna buƙatar su ma mu gyara su. To daga ƙarshe dai muka zauna muka yi tunani ya kamata mu kawo gagarumin gyara wanda mu ma za mu ɗan huta, kuma gyaran ya zama zai taimaki kowa, ba lallai sai ɗan ƙungiyar Pi Pro Arewa Association ba, zai iya taimakar duk pioneers na ƙasar Hausa. To wannan shine muke a kai, kuma muna roƙon addu'ar ku, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya bamu ikon mu kammala shi. To daga wannan kuma za mu samu dama wadda za mu zo mu zauna da ku members kenan specifically a group group ɗinmu na wasu abu, mu tattauna, mu riƙa shawarwari, mu riƙa update, mu riƙa kawo dabaru ya junanmu, ba don kuma saboda Pi Network yanzu aka fara. Allah Ubangiji ya jagorance mu, ya isar mana da nufin mu, Allahumma amin. Albishir ɗin da na zo da shi kusan tsokaci ne ko matashiya. Wannan update da ke kan dashboard na mining yanzu, wallahi abin ai tsalle, ai murna, ai farin ciki ne, ba da ba saboda shekara 4, 5 da suka wuce baya akan shi yan uwa da mu muka tare ake ta magana cewa lallai ilalla Pi Network fa ya zo ne don ya zama a tsakiya, ya haɗo hancin cryptocurrency, ya haɗo hancin bankuna, ya haɗo hancin kamfaninnika, ya haɗo hancin gwamnatoci da shauransu, ya juya akalar tattalin arziki. Mutane suna ganin kaman abin ba zai yiwu ba. To su kuma abin da ya tuka ba mu ciwon kai shine yanda su Pi team ɗin ba su yadda su bayyana irin wayannan abubuwan. In ma suka gan su, toshe su suke, ba su yadda su fito. Ba yana ɗaya daga cikin strategy nasu, su suka san me suke nufi, kuma ƙila ma an kai ma kai nazari zaka iya gano dalilin. To amma dai ba su bayyana. To yasa suka ban mu da mutane muka yi ta magana ba hujja kai tsaye, ma'ana hujja kai tsaye daga gare su, su masu ƙirƙira abin. So amma alhamdulillah, Allah cikin ikon shi wasu da yawa sun fahimce mu kuma sun ci gaba da yi. To yanzu Allah ya kawo mu lokacin da dole za su fito da wasu abubuwa. To wannan dashboard ɗin da suka saki na cewa sun buɗe ƙofa kowanne mai business ya zo ya partner da su, ba fa ƙaramin mataki ba ne aka kai, mataki ne gagarumi da izinin Ubangiji wanda ya sa sun bayyana me makasudin Pi Network ɗin. Tunda kake ka taɓa jin wani cryptocurrency farm ko wani irin blockchain ya zo ya ce yana neman partnership da business? Business ko wanne iri fa, in aka ce business ko kamfani ko su walau na cryptocurrency, walau bankuna, walau ko ma menene, ana neman partnership da shi in yana da sha'awa ya zo. So wannan abun ya nuna menene asalin Pi Network, ya nuna kuma commitment ɗinsu na cewa lalle an open network ɗin ya taho. So da aka lalle abin mu yi murna, mu gode ma Allah da ya albarkace mu da wannan kima. Sannan kuma mu ƙara sani cewa ɗan kaɗan ba zai isa ba, komin darajar da ya fito da shi, ɗan kaɗan ba zai isa ba, domin ka yi ƙoƙari ka bi hanyoyin da za ka ƙara ka ƙara.
Ka adana, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka shiga wani business wanda za ka riƙa samun ƙaruwar kuɗin. Zara ba ta barin damu. Allah Ubangiji ya samu dace. Wato wani ɗan ƙarin haske da nake so mu gane, kuɗin fa da ke cikin cryptocurrency da kaga yanzu ana ta wadaƙa da su a cikin al'amuran ko ƙasar Hausa kawai, ba ma duniya gaba ɗaya ba. Har yanzu fa bai wuce tiriliyan 3 ba, har yanzu maganar da ake. To ku estimate na kuɗin duniya ga baki ɗaya, maganar da ake yi daga 2023 zuwa yanzu, duk da dai yana da wahala ka samu estimate, amma ana ƙiyasta tiriliyan 400 da wani abu. To sai ka gaya mun percentage nawa kenan ya hau kan hidimar cryptocurrency. So duk lokacin da Allah Ubangiji ya sa aka samu ɗinke ɓaraka tsakanin cryptocurrency industry da shauran harkar kuɗi na duniya suka haɗe, to daga ranar kuɗi za su yi ta kwararowa cikin harkar cryptocurrency. Sannan kuma daga ranar ne ko coin na wasa ka riƙe, insha Allahu sai ya yi tsada. So amma dai ban ce an zo lokacin ba, abinda dai nake cewa mun taho. So da aka shawara, saboda komai lokacin da abin zai tabbata yana hannun Ubangiji, mu iyakar mu hasashe based on abubuwan da suke faruwa muke gani. To muna roƙon yan uwa, tunda babu wadataccen lokaci, da cewa in kana da hali, har yanzu ƙofa bata rufe ba, a sai wonin dai yana tattawa, tun daga shi nan ɗin sai ɗaga yake. Kai ƙoƙari ka ɗan tsakura ka ajiye. In ka san ka saida, kai ma kai ƙoƙari ka ɗan tsakuri wasu ka ajiye. Kada ka yadda a je open network baka da koda guda 100 zuwa 1000 zuwa dubu kaza. Insha Allahu za ka ji daɗin abin. Allah Ubangiji ya rufe asiri, Allah jagorance mu, ya shiga lamuran mu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kada a manta, mai magana president na ƙungiyar Pi Pro Arewa Association. Assalamu alaikum wa rahmatullah.